Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Ɗangol Idris naku da nake kawo muku daɗaɗɗen labarurrukanmu masu faɗakantarwa har ma da nishaɗantarwa. Mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Muna ci gaba da aikinmu mai suna Wata Rayuwa, wanda muke shirin haska muku shi a wannan gidan TV namu mai albarka bayan sallan nan, wannan sallah mai zuwa. Mai sauraro, kar ka bari a baka labari, domin kuwa wannan fim namu mai suna Wata Rayuwa ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikinsa. Akwai abin ban al'ajabi da ban tausayi da kuma ban haushi har da kuma ban mamaki. Akwai nishaɗantarwa duka a cikinsa. Ku ci gaba da bibiyan mu, mu ko da mu ci gaba da kawo muku dukkanin abin da ke faruwa a cikin wannan fina-finan namu na Wata Rayuwa. Wata Rayuwa dai fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama a cikinsa kamar yadda na faɗa muku. Akwai jarumai a ciki da dama waƴanda za su sa ku nishaɗi. Fim ne wanda yake da daɗin kallo wanda har za ka manta a ina kake idan kana kallon sa. Mai sauraro, kar dai ka bari a baka labari, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode. Wata Rayuwa yana nan tafe a wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Ku saurari zuwan wannan fim mai suna Wata Rayuwa. Za ku nishaɗantu da shi da yardar Allah. Kar dai ku bari a baku labari. Amana Hausa TV taku ce.